نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 10 ga watan 4 shekara a ta 2025 miladiya, wanda ya dace da 8 ga watan 10 watan Shawwal shekara ta 1446 hijiriya. Za mu ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka na Sheikh Ja'far Mahmud Adam rahimahullah da ke Sabuwar Gandu a birnin Kano, Najeriya. Idan za a tuna, mun tafi hutun Ramadan muna cikin Suratul Ankabut. A mun tsaya a aya ta 45. Yau za mu tashi kan rubu'i aya ta 46. Muna fatan yan uwa an yi azumi lafiya, kuma an yi ibadu lafiya, an sallace lafiya. Allah kuma ya karɓi ayyukanmu, ya yafe mana kurakuranmu, ya sa aljanna makomarmu. A waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya haskaka kabarurkansu, ya yafe musu laifukansu. Mu da muka saura, Allah ya mana jinkiri mai albarka, ya azurta mu da aikin aiki mai kyau a cikin ɗan abin da ya saura mana cikin kwanakin da ya bar mana. Insha Allah za mu ɗora, za mu ci gaba da fafatawa. Allah ya sa muna da rabo, ya sa muna dace, kuma ya karɓa mana ayyukanmu. Allah ma za mu tashi wala tujadilu ahlal kitab insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون.
Allah madaukakin sarki ya ce wala tujadilu ahlal kitab, kada ku yi jayayya da ahlul kitab. Abinda ake nufi, la tukhasimuhum, kada ku yi husuma da su da jayayya da su, illa billati hi ahsanu, sai dai da abin da yake yafi kyau. Menene yafi kyau? Shine bil Qur'an kenan, wa du'a ila Allah bi ayatihi wat tanbih ala hujajihi. Sai dai ku jayayya da su da Alqur'ani, ku jayayya da su ta hanyar kiransu zuwa ga ayoyin Allah da kuma faɗakar da su akan hujjojin Allah da ke bayan ƙasa da za su gani su yi imani. Abin da ake nufi, illal ladina zalamu minhum, to sai dai kuma waɗanda suka yi zalunci a cikinsu, ai abau an yu'tul jizyata, suka ƙi ba da jizya, suka kafa shirin yaƙi da ku, to wannan fajadiluhum bisaifi, to ku yaƙe su, ku yi jidali da su da takwabi, hatta yuslimu aw yu'tul jizyata, sai sun musulunta ko sun ba da jizya. Abinda ake nufi, waɗanda suka zalunce ku a cikin Ahlul kitabi, Wanda suka zalunce ku, abinda ake nufi da ayar suka zalunce ku, amma illal ladina zalamu, daman duk wani kafiri ai ya zalunci kansa. To amma ana nufin illal ladina zalamukum, wanda suka zalunce ku, saboda ai li'anna jami'ahum zalimun bil kufr, dukkan su gaba ɗaya ai masu zalunci ne ta hanyar kafirci. Duk wanda baya bautawa Allah yake shirka yake kafirci ai azzalimi ne. Ina fata ana fahimta. Na ɗaya kenan. Imam Mujahid ay Sa'id bin Jubair ya ce ana nufin illal ladina zalamu minhum sune ahlul harbi wa man la ahda lahum, waɗanda suka shirya yaƙi da ku wanda kun ba ku da wani alƙawari na zaman lafiya da sulhu da su. Akwai waɗanda sun shirya sun kafa makami kawai burinsu su yaƙe ku, to wannan ku yi jidali da su da takwabi ma za ku yi jidali da su. Da musulunci ya ba da dama duk wanda ya yaƙe ka, ka kare kanka, ka kare kanka. A wannan aya wasu malamai suka ce irin su Qatada da su Imam Muqatil suka ce aya ce mansukha, ma'ana aya ce an shafe ta da faɗin Allah qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir cikin suratul Tauba. Allah ya ce duk wanda ba su yi imani da Allah ba ku yaƙe su. Kaga aya ta shafe wannan kenan. Wa qulu amanna billazi unzila ilaina, ku ce mun yi imani da abin da aka saukar zuwa gare mu, wa unzila ilaikum, kuma aka saukar zuwa gare ku. Idan ɗaya daga cikin ku wato ya ba ku labari a kafin a karɓi jizya, ku ce da shi ai mun yi imani da abin da aka saukar muku ku a littafin ku. Ma'ana musulmi sun yadda da Attaura, sun yadda da Linjila, sun yadda da Zabura. Ba musulmin da zai zo ya karyata waɗannan littattafan, ya san cewa Allah ya ce wa atina Dawuda Zabura. Amma shari'ar musulunci ta hana mu mu yi jidali da jayayya da su akan abin da ke cikin littattafansu. Ya ce wala tusaddiquhum wala tukazzibuhum, haka annabi ya faɗa, kada ku ƙaryata su, kar ku gaskata su, ku dai ku ce amanna billazi unzila ilaina unzila ilaykum, abin da ya tabbata an saukar gare ku mun yi imani da shi, ko aka saukar gare mu mun yi imani da shi. Wa ilahuna wa ilahukum wahid, ubangijin mu da ubangijin ku fa duk ɗaya ne, ku Ahlul kitabi da mu. Wa nahnu lahu muslimuna, kuma mu gare shi masu miƙa wuya ne. Riwaya ta zo daga Imam Abu Huraira, a manzo Allah yana cewa, Abi Huraira yana cewa kana Ahlul kitabi yaqra'una at-taurata bil ibraniyya, Ahlul kitabi suna karanta at-taura da ibraniya, sai su rinka fassara ta ga musulmi bil arabiyya. Suna karanta at-tauran da ibraniya amma sai su rinka fassara musu da larabci. Manzo Allah ya ce a'a, la tusaddiqu Ahlul kitabi wa la tukadzibuhum, kar ku gaskata Ahlul kitabi, kada ku karyata su, ku dai ku rinka cewa mun yi imani da abin da aka saukar gare mu, mun yi imani da abin da aka saukar gare ku. Haka Imam Bukhari ya ba da wannan hadisin a cikin kitabu at-tauhid da ainihin wato Imam al-Baghawi a cikin Sharh Sunna, kamar yadda ya zo a cikin Ad-Durrul Mansur na Imam As-Suyuti, Allah ya masa rahama. Wannan aya ta wala tujadilu ahlul kitab, wasu malamai kamar da na yi bayani sun yi bayanin cewa ayar wala tujadilu ahlul kitabi mansukha ce. Idan an ce mansukha, an soke ta, saƙon da ke ciki an share shi da wata aya, shine ayar da na gaya muku ta cikin suratul Tauba, ita ce ana ce da ita ayatu saifi, ayatu as-saifi. Kenan abin da yake kai shine ko dai Ahlul kitabi su yi musulunci, ko kuma Ahlul kitabi su ba da jizya, ko kuma takwabi. Wannan shine saƙon. Ya su yi islam, ya su bayar da jizya idan ba za su yi musulunci ba, ko su ba da ko kuma A yi mujadala da su da takobi. Duk wani wanda zai zauna a cikin ƙasar musulmi, shi ba musulmi ba, to yana da doka a kansa ta ya ɗauki jizya ya bayar. Wannan shine ka'ida ta zaman cikin musulmi. Za a ba da jizya, wata doka ce ta gwamnatin musulunci wanda duk ba musulmi ba zai ɗauki wannan jizya ya bayar. To sai a ci gaba da zama da shi shekara 1000, shekara miliyan, ya ɗauki wannan haƙƙi a rinka sawa a baitul mali musulmi, ba wanda zai ce da shi babban, ya tafi cocinsa, ya tafi gurin ibadarsa, ya yi duk abin da zai je ya yi ta yi, ya ba da jizya. Amma ba zai fito da barna a fili ba wadda zai kawo tsokana ko fitina a cikin musulmi ba. To idan ya ce ba zai ba da wannan ba, kuma zai zauna a cikin musulmi, to nan ne kuma sai amfani da takwabi, shine ayatul saif, jihadi ke. Abinda ayar take nufi kenan ta ayatul saif. Wannan idan ana aiki da dokar musulunci kenan. Amma yanzu musulmin ne ma zai je ba da jizyar. Kai ne za ka ɗauki kuɗi ka biya. Eh, kai za ka ba da jizyar, kai za ka ba da harajin. In kai wasa ma sun fi ka ‘yanci a ƙasarka, a garinka, a su maka rashin mutunci, ba za a bi maka kado ba. Yanzu ba ma wai zama ba, kashewa ma suke, su kashe mana mutane, su yi ta'addanci, su yi duk abin da za su, saboda ba gwamnatin musulunci. Idan kaga an bi kadin musulmi, musulmi ya kamata ku gane, idan kun ga an bi kadin ku, to gwamnatin musulunci ne ita ce ta damu menene Allah ya ce, mai annabi ya ce, a tabbatar da wani. Amma gwamnatin demokaradiyya, gwamnatin a tsarin turawa, sai abin da aka tsara musu. Ko sun yi wani abu sai an musu magana daga can, kai wace ku yi kaza, ai ba haka muka ce ba. To za dai a rurrufa dai, a yi dai a ɗan tare kura dai, a kwantar da hankali, shikenan talauci sai sa ku manta kun shiga wani abu, ba komi ba za su yi ba. Kuma shi wanda zai keta dokar musulmi, in ya san akwai dokar Allah, idan ya san akwai shari'ar Allah, ko giyar wake ya sha, ba zai zo ya keta dokar Allah ba, saboda ya san akwai wata doka da za ta ɗau mataki a kan shi. To amma yana rayuwa ne akan dokar shi tafi bawa kariya, shi tafi taimako, shi shine musulmi, ai shi shine ɗan gata, shine isa. Mun yi bayani a kudubobinmu na sallar idi, da yawa malamai sun yi bayani. Mace ɗaya a ƙasar nan ta je ta buɗe baki ta zagi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yarinya wanda kowa ya sani, duk duniya ya sani, manzon Allah no going area ne, ba a taɓa wannan gurin, ba a zagin sa, ba a gaya mai bakar magana. Ko musulmi ne ma ya yi wani abu sai an tsoratar da shi tukunna, sai ya abin nan taka tsantsan ake a janibinsa, ballantana wani ya buɗe baki ya kira shi ya zaga, dama hukuncinsa kisa ne wannan. Waɗanda arne da musulmi duk sun sani ba a zagi annabi Muhammad. To sai a zo a zuga wasu sai su zagi annabi, sai a kashe su in an samu dama an kashe. To duk duniya ko sai an yi magana me yasa za a kashe wannan mutumin. To kaga wannan fa laifi ce aka yi. To duba yanzu wasu ƴan uwanmu a jihar Edo ɗin nan suka taho sallah da azumi a bakin su, Hausawa musulmi ƴan jihar Kano, suka hawo mota wadda take sananniya, motar Dangote. Dan ta'adda zai hau motar Dangote? Direban motar Dangote zai ɗauki 'yan ta'adda?
Motar nan tana nan, direban nan yana nan. Aka ɗau hotonsu, aka yi hira da su da komai da komai, saboda an rena mu a ƙasar nan. Ba a ganin girmanmu da mutuncinmu, ba a ganin girman gwamnoninmu da sanatocinmu da sarakunanmu da malamanmu na addini da 'yan kasuwanmu da 'yan siyasanmu. Gaba ɗaya ba sa ganin kimanmu da darajarmu, ba sa tsoronmu. Suka kama mutanen nan a fili bai da jama'a, ana haskawa live. Suka yi ta dukansu sai da suka kashe su, kuma suka ɗauko su suka ɗora musu taya, suka sa musu fetur, suka ƙone su. A Najeriya ba sa tsoron kowa. Kaji wata Amerika ta yi magana, kaji wata human right, kaji wata, kaji wata, kaji. Mu wancan fa lokacin da aka yi wannan matar, hatta malaman addini akwai wanda aka sa suka yi ta magana, amma muna jiran su har yanzu ba mu ji sun yi magana akan wannan abun ba. Suka yi ta magana, suka yi ta bayani, saboda sun iya sharhi. Amma yau an kashe mutum, wani ɗan garin yana faɗa, sakataren ƙungiyar garin Hausawan gurin, yaronmu ne, musulmi ne, ɗan nan jihar ne, yana faɗa ya ce ai malam waɗannan su ne kawai wanda aka kashe sun fi mutum kusan 30. Ya ce duk watan duniya a banza kawai sai dai ka je ka tarar da musulmi bahaushe a wani lungu an jefar da shi an kashe shi. Haka suke mana a kudun nan. Ba mu da wata kima, ba mu da wata daraja, ba mu da wata doka da take kare mana mutuncinmu da jininmu. To kuma daman malamai suna faɗa, duk gwamnati da take son zaman lafiya to ta yi adalci. Idan gwamnati tana adalci za a zauna lafiya, kowa zai ji tsoron taɓa kowa. Amma matuƙar gwamnati tana nuna bambanci, in wasu sun yi a ɗau mataki, wasu kuma ba a taɓa su, to an buɗe ƙofa ne ga wasu su kuma su yi abin da za su yi, su kuma su ga mai taɓa su da. Su dai masu kashe mutanen nan su ba ƙarfi suka fi mu ba, ba lafiya suka fi mu ba, ba kuma makamin suka fi mu ba, ba kuma cancantan zama 'yan ƙasa suka fi mu ba, ba abin da suka fi mu da shi. Mu dai mun fi su muna musulunci, muna kuma son zaman lafiya. Amma son zaman lafiya ba tsoro ba ne, ba tsoro ba ne. To kullum idan an yi wannan sai a ta ba mutane haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri, shi kenan zancen ya wuce. Don gwamnan su ya zo nan bai yi komai ba, ya biya kuɗi, ya biya diya. Zuwansa kai mai girma gwamnan Kano ka gaya masa ya biya kuɗi, ya fara ya taho da biliyoyin kuɗi na diya ya cike maka akawun, ka bi gidajen talakawa nan ka biya su kuɗi. Shine bayani, ba wai a ɗaga mana hannunsa ko a yi bayani cewa ya zo ya yi kaza, wannan ba shi ba ne. Biya diya ba ya tabbatar an yi kisa ba, to ya biya diya, fara biyan diya tukunna, sannan a tafi kotu kuma a bi a kamo waɗannan yaran, ga hotunan su muna gani. Mun faɗa in ba za ku kamo su ba, ku ba mu dama mu kamo su. Shine adalci. Amma wannan yaudara ba shi ba ne. Duk mutane sun yi karatu sun waye, tunda an yadda an yi ta'addancin to ya biya kuɗi, ko ya biya ko federal government ta biya. Amma in ba ku yi wannan ba har duniya ta tashi ba za mu manta da wannan abun ba. Kuma yara ƙanana masu tasowa nan suna sane da shi. In ma yanzu ba ku yi ba, to wata rana za ku ji wani abu ya faru. Don ya taho ya bugo jirgi ya zo bai biya ba, sai ya biya kuɗi, sai ya biya diya. Ya ce mutanen nan adadi kaza, wani miliyan kaza a kai wa iyalinsa, miliyan kaza a kai wa iyalinsa, duk a biya su. Kowane mutum ɗaya diyarsa miliyan kaza ne, a fara biya. Sannan kuma a shiga kotu a kamo waɗannan mutane sun karya dokar ƙasa, sun karya ka'idar zaman lafiya. To wannan shine za a zauna lafiya. Amma na hayaniyar siyasa a ina bai ba.
Ku tsare jinin mutane, Allah ya tsare muku mulkin ku, ku ji daɗi. In ba ku tsare ba kuma ba za ku ji daɗi ba. Kuma ku an yi shiru ba a gaya muku ba, wannan jinin yana ne yana bin ku a gadon bayan ku. Wallahi Allah ji kan waɗannan mutane. Muna kuma ta'aziyya ta musamman ga iyayen wannan. Wannan shine abin da muka karya da shi sitta Shawwal din mu kenan, kisan waɗannan mutane. Wallahi mala, a ƙasashen Turai inda aka ci gaba, wallahi mutum ɗaya wallahi aka kashe, gaba ɗaya ƙasar da yana aiki cewa ake ba a fita aiki ba a ranar. Komai sai an tsaye da shi, ita kanta ƙasar sai ta san cewa an kashe mutum ɗaya. Amma na mutane barkate mala, a ɗora mutum akan wheelbarrow, a banka masa fetur da taya a wheelbarrow. Kai, Allah ya sauke. Allah ya ba su ikon gyarawa su shugabannin. Kuma wannan shine ƙauna gare ku, shine kuma adalci. Kuma zaman lafiyan ku shine ku bi abin da Allah ya ce, ku huta. Ita wannan kujera da kake gani ta mulki ta siyasa lokaci ne da ita. Wallahi za ka zo ka gama mulkinka, na rantse da Allah ka zo ɗaurin aure ma ba a san ka zo ba. Wallahi lokaci ne. Kuma duk wanda yake jin yana gadara, yana jin mulki, yana ji lokaci ne. Wato illa shine babu dawama a ciki. Duk yanda za ka je sai ka sauka wata rana. Wallahi ba a dawama. To gwanda mutum ya yi amfani da damar da ya samu, ya yi aiki mai kyau, ya bar wani abin da za a yi taimai addu'a, ana ta godiya, ana ta fatan alkhairi. Allah ya mana afuwa. Wasu malamai suka ce al'ayatu baqiyatun muhkamatun liman arada al-istibsara minhum fi din. Ayan nan tana nan, za a iya yin jidali da su ga wadda yake neman ƙarin bayani daga gare su a cikin addini. Kenan fa yujadalu, za a yi jayayya din billati ahsanu, da abin da yafi dacewa dan a samu gamsarwa daga abin da ake nema, kamar yadda Allah ya ce udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasanati wajadilhum billati hiya ahsan. Allah ya gaya Annabi Musa da Haruna lokacin da ya aika su wajen Fir'auna, faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Ku gaya masa zance mai taushi don ya wa'astu ko ya tsoron Allah. Illal ladina zalamu minhum, sai waɗanda suka kaucewa hanya ta gaskiya, suka bar wadihul mahajjati wa anadu wa kabaru, suka yi girman kai, suka yi taurin kai. To daga nan kuma za a sauka daga jidali, sai kuma a kama a koma jilaji, sai a yaƙe su da abin da zai hana su wannan zaluncin. Duk wanda ya ɗauki makami akan wani ya kashe wani, to ana da wakabara, ya yi girman kai, ya wuce gona da iri, ya saba doka, to shi ma sai a ɗauki makami a kansa. Annafsu bin nafs, wanda ya kashe wani a kashe shi, wal ainu bil ain, wanda ya zubar da idon wani a zubar da idonsa, wal anfu bil anf, wanda ya cire hancin wani a cire hancinsa, wal udhun bil udhun, wanda ya cire kunnen wani a cire kunnensa, was sin bis sin, wanda ya cire haƙorin wani a cire nasa, wal juruha qisas, wanda ya yi wa wani rauni a yi kisasi, alƙali ya kwatanta ya kisasi. Wannan shine shari'a. Idan ka san cewa in ka balle kunnen wani kai ma za a zo a sa fulaya a balle naka, gobe za ka balle na wani? Wanda ya san in ya karya dan yatsan wani, shi ma za a je a samu ƙarfe a karya dan yatsansa, zai yi? To wanda ya san in ya ɗauki makami ya kashe wani za a kashe shi, zai yi? To me yasa ƴan ta'addan nan a ƙasar nan suke ci gaba da ta'addanci? Saboda sun san gwamnati ba ta ɗaukar mataki. Wanda ba mamaki wanda suka kashe mutanen nan bayan wasu 'yan kwanaki ka gan suna shan shayi a hanya, su shigo Kano ma su yi sayayya su koma. Gobe kuma wani zai daɗe zai ce to ai an yi a wuri kaza ma ba a ɗau mataki ba.
To zalunci kenan. Kuma ba mafi ciwo Allah ya jarabe ka da shugabannin ka kai da ba za su bi maka hakkinka ba. Yanzu ya kamata 'yan siyasan mu da sanatocin mu su tashi su daki kujera a majalisa, su yi turanci, su ce ba su yadda ba. Shine muka san kuna wakiltar mu kuma kun damu da sha'anin mu. To amma babu. Babu. Sai bayan mun manta a zuwa ita kewaye ana cewa a zaɓe mu, a zaɓe mu, za mu muku me za ku yi? Shari'a kenan, wanda duk yayi kuma ko musulmi ne ya je ba daidai ba a yi masa dan gobe kar yayi. Duk yaron da ya je ya samu kaninsa ya masa rauni, ya masa wani abu, ya dake shi, shi ma iyayensa samu su kwalle shi, shi ma ya ji zafi, gobe sai ce a ba zan yi ba, ni ma za a yi. Da ya je sata ya kai ni sabin sata a yanke hannu. Idan wani dan uwansa barawo ya gani zai ce a'a an yanke hannun wani, ni ba zan yi ba dan kar a je a yanke min hannuna. To idan ba a yin kisasi, Qur'ani dama ya ce a rayuwa mai kyau, ingantacciyar rayuwa tana cikin kisasi. In mutum yayi fil kisasi haya, haka Allah ya ce. To rashin bin doka da oda shine mutum ya kama wani a yi ciniki, ya karɓi miliyoyin kuɗi, ya je ya kashe shi, ya harbe shi, a kamo shi, a yi interview da shi, wa ya kashe wani? Ya ce ni ne. Ina kuɗin? Ni na karɓa. Ya aka yi da kuɗin? Kaza kaza. Aka nuna, aka haska da komai da komai, an gama shi kenan. Mai kwan aje a juya a ɗirka mai kunama a kashe shi a huta da bala'i. Wallahi wata rana sai ka sake ganin sa kuma, saboda yana da mai gida a federal government ko yana da wani ɗan siyasa da yake goyon bayansa. To shi yasa muke rayuwar dabbobi, rayuwa ta wulaƙanci, rayuwa ta tozarta, ba doka. Duk ƙasar da take ba doka to ba ta da daɗin zama wallahi. Najeriya mala akwai albarka a cikinta, akwai alheri a cikinta, akwai ruwa, akwai ƙasar noma, akwai harkar kasuwa, amma ba doka. Masu bin, masu kare dokar su suke karya dokar. To ina talaka zai bi doka? To shi yasa ana jin tsoron yanayin da zai zo mana nan gaba, mu rinka rayuwar dabbobi a cikin daji. Kun san ya rayuwar dabbobi a cikin daji take? Duk mai ƙarfi shine oga. Yanzu zaki a daji, zaki ba inda ba zai je ba. Me yasa? Yana jin shine dabbar da take da ƙarfi kuma kowa zai iya tunkararsa. Ko giwa ce za su iya taron dangi su uku su huɗu su tunkare ta. In tana jin tana da ƙarfi, zaki zai iya tsalle ya hau gadon bayan ta ya fara kwarkwatarta, saboda yana da ƙarfi. A cikin ruwa babban kifi yana ƙasa, da ya ji yunwa zai fito shawagi kawai, bakinsa zai buɗe haka, duk ƙaramin kifi kawai zai ta wucewa, ita wucewa yana shiga, sai sun gama shiga sai ya rufe bakin sai ya koma ƙasa, ya gama cin abincinsa. Babban kifi idan ya fito shan iska, jirgi ɗan ƙaramin jirgi zai iya kifar da shi. To duk inda ake cikin ruwa, duk wata babbar dabba to abincinta shine ƙaramar dabba. Haka a daji manyan tsuntsaye su suke cinye ƙananan tsuntsaye, manyan dabbobi su suke cinye ƙananan dabbobi. To mu mutane me yasa aka sa mana shari'a, aka sa mana littafi, aka sa mana doka, aka sa mana soja, aka sa mana ɗan sanda, aka sa mana shugaba? Saboda kada mu yi rayuwa irin ta dabbobin nan. Ya zama wanda yake da ƙarfi kawai sai danne mara ƙarfi, wannan ba daidai ba ne. To me amfanin shugabanni? Su kuma su tsaya su kare hakkin mai rauni. Duk wanda aka cuce shi yana da rauni, su kuma su yi amfani da kujerarsu su bi ƙarfin nan da Allah ya ba su na mulki, su bi kadu sai sun kwato hakkin mai hakki, sun nuna wa duniya sun kwata, su je su kwanta su yi bacci. To in ya zama ba a haka, to lokaci zai zo a rinka rayuwa irin ta dabbobi, manya su ta cinye ƙanana. Wallahi azimu, mota baka isa mai kyau ka hau ba, kana tafiya wani zai tsaye da kai ya ce kawo makullinta, ya zage ka, ya zagi iyayenka, ya zabga maka mari kuma ya ƙwace ta ya tafi, kuma ba wanda ya bi shi saboda yana da ƙarfi. Na farko babu wata hukuma da za ta daure shi.
Wanda in an kama su dawowa suke yi. To irin wannan ne malamai suke jin tsoron kada a dawo ana irin wannan rayuwar a cikin mutane, to duniya sai ta zama ba ta da daɗi. Ya zama ƙananan ƙasashe na Afirka nan na kusa da mu sun fi mu daɗin rayuwa, suna bin doka da oda. Danja za ta zo ta bayar, wallahi ba uban da ya isa ya tsallaka danja a nan Nijar, a nan Kamaru, a nan Chadi. Danja suna jin tsoro. Duba danja ba danja ce, ba ɗan sanda ba kowa. Duba yanzu ƙasar Nijar, ɗan sanda ma a titi fa yana zaune a gindin bishiya yana shan shayinsa, ya ɗora ɗaya kan ɗaya. Haka mai mota zai fakin ya sauka kowaye shi ya je. Daman su sunan 'yan sandan su iko, haka ake cewa iko, kai wannan sunan yayi, za mu je wajen iko, wala haka suke faɗa a Nijar malam, iko. Haka mutum zai tashi ya taka ya je ya samu jami'in nan ya ba shi takarda ya duba. Na farko shi ba zai nemi kuɗinka ba, ko ba zai nemi cin hanci ba. Duk talaucin da suke ciki wallahi ba za su nemi ka ba su wani abu ba. Dokar ce kawai a gabansu, ba su zauna lafiya ba. Amma mu yanzu yi dan sanda je zauna can gindin bishiya waye ina jira, wani ma in yazo sai ya daga gilansa ya tura mai ashar tukunna ya wuce, saboda ba a girmama dokar. Kaga illar bin doka, su kansu masu tsare dokan sai a rena su. Kaga ana nuna maka a hoto wani ya daga hannu ya zabge soja da mari. Ƙasa ta mutu, wallahi ƙasa ta mutu, wallahi ba abun burgewa bane. Ana nuna maka wani ya kama wuyan soja fa, soja da bindiga ana kokawa da shi, wasu ma sun ƙwace bindiga a Najeriya kenan, kuma ana ta nuna a social media ana ta dariya. Ƙasar ce ta mutu. Ina yin wannan bayani ne saboda yaran mu matasa, idan muka bari muka bar ƙasar mu ta zama ta ci barkace, ba doka da oda, wallahi mu za mu fi cutuwa. Musamman ku matasa, ku ne masu ƙarancin shekaru, ba mamaki wani zai ƙara shekara 70 nan gaba a cikin mu. Ka zo ka shekara 70 a cikin wannan ƙasa watsatsiya da ba abin doka da oda, ya za ka iya rayuwa? Gudun hijira za ka yi koma wata ƙasar da ba taka ba? To ashe ya kamata dukkanmu mu haɗa kai da ƙarfi da ƙarfi mu rinka bin doka da oda. Ba burgewa ba ne karya doka. Kuma a shari'ar musulunci ko a ina ana bin doka, ba inda aka ce kar a bi doka. To matsalar shine in talaka ya gane su na saman ba sa bin dokan, zai ce a to mu ne za a kafa mana? Ba za mu yi ba, ba za mu yi ba. Daga an ɗaure mutum a wani wuri, an ɗaure shi, gashi an ɗaure shi, amma wallahi malam da dare sai a zo da mota a ɗauke shi ya fita ya je harkokinsa kawai, ya gama abin da yake kawai sai ya dawo ya kwanta. Amma fa can da sunan an ɗaure shi ba inda mai zai je, bare da gaske ya je ya harkar sai je ya dawo abinsa. Wani ma an ga dama za a iya bashi a ce sati 2 kafin oganmu ya dawo, ka samu ka je ka dawo. Najeriya kenan, mai daɗin sha'ani da kare doka. Allah shirya da mu, Allah ba mu ikon gyara. An rama sai Allah ya ce wa kadhalika.
وكذلك أنزلنا إليك الكتاب فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون.
Haka. Allah ya ce wa kadhalika, ai kama anzalna ilaykumul kitaba, kamar yadda muka saukar muku da littafi, anzalna ilaykal kitab, kai ma Muhammadu mun saukar maka da littafi. Kamar yadda aka saukar wa da Ahlul kitabi, an ce ahlul kitab masu littafi, to kai ma manzon Allah ai mai littafi ne, an saukar maka da littafi. Walladina atainahumul kitaba yu'minuna bihi, waɗanda aka ba su littafi, wanda muka ba su littafi sun yi imani da shi. Mu'mini ahlul kitab kenan, irin su Abdullahi bin Salam da almajiransa. Wa min haula'i, daga cikin mutanen Makka, man yu'minu bihi, akwai wanda suka yi imani da shi, su ne mu'minu ahli makkata, mu'minan Makka kenan. Wa ma yashhadu bi ayatina illa al-kafirun, ba wanda ke musanta ayoyinmu sai waɗanda suke kafirai. Yahudawa sun san cewa annabi Muhammad gaskiya ne. Yahudawa sun san cewa Alƙur'ani gaskiya ne, amma suka ƙaryata manzon Allah, suka ƙaryata Ƙur'ani, shi yasa suka zama kafirai. Wa ma yashhadu bi ayatina illa al-kafirun. Imam Qatada ya ce ana ce da al-juhud a Larabci, innama yakunu al-juhud ba'da al-ma'rifa. Bayan mutum ya san abu, ya san abu sai ya musa, ya ƙi aiki da shi, to shine ake cewa juhud. Ba a cewa wato jahada ko jahida yajhadu, face sai abin da ka san shi kuma ka musanta shi. Amma abin da mutum bai sani ba ya musanta shi, wannan ba a ce da shi jahud, kamar yadda Imam a Qatada ya faɗa, Allah masa rahama. Kamar yadda muka saukan maka da littafi, ya kuma muka saukar da littafi ga waɗanda suka gabace ka ya Muhammad, kai ma mun saukar da littafi gare ka. Ko kamar yadda muka saukar da littattafai ga manzanni kafin zuwan ka ya Muhammad, kadhalika anzalna ilayka hadal kitab, kamar haka ne muka saukar maka da wannan alqur'ani. Wannan alqur'ani da kuma shi annabi din ba wanda yake mai karyata shi sai kafiri. Wanda suka aka ba su littafin suka riƙe shi suka karanta shi da gaskiya, fatalahu haqqa tilawatihi, cikin malaman Yahudawa irin Abdullahi bin Salamin da irin su Salman al-Farisi da sauran makamantansu, akwai waɗanda suka yi imani da abin da aka faɗa, muminan su kenan. Wa min ha'ula'i, a cikin Larabawa da Qurayshawa da wasunsu, man yu'minu bihi, akwai wanda yake yin imani da shi alqur'ani. Sai Allah ya ce duk wanda kaga ya ƙaryata abin da ya riga ya sani, kamar ya ƙaryata Muhammadu, ai Muhammadu an yi bayanin sa a cikin littattafan da suka gabata. Kuma alqur'ani ma an yi bayanin sa a cikin littattafan da suka gabata, kafin Qur'ani ya zo an faɗa zai zo. To ba mai ƙaryata shi, ba mai musanta shi, sai wanda yake kafiri. Wa ma yukadibu biha wa yajhadu haqqaha illa man yasturu al-haqqa bil batil, sai wanda yake ɗauko ƙarya ya ɓoye gaskiya. Mana ya san gaskiyar gata, sai ya ɗauko ƙarya sai ya lulluɓe, a daina ganin gaskiyar sai a ringa ganin ƙarya. Yughatti daw ash-shamsi bil wasa'il, mutum waye ƙoƙarin yana rurrufe hasken rana. Allah madaukin sarki ya nuna mana cewa ƙaryata manzon Allah, ƙaryata alƙur'ani kafirci ne. Wannan shine dalilin da ake cewa duk wanda bai yarda da manzon Allah ba kafiri ne. Kan wani ya ji zafi an ce ya za a ce mun kafiri? To ai Allah ne ya faɗa, wa ma yajhadu bi ayatina illa al-kafirun. Duk wanda ya ƙaryata alƙur'ani kafiri ne. Ba mu da wani sunan da an bashi bayan wannan. Allah ne ya ambace shi da sunan kafiri. Duk wanda ya ƙaryata manzon Allah bai yarda da shi ba, sunansa me? Kafiri. Wa ma yashhadu bi ayatina illa al-kafirun. Sannan shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duba adalcinsa, da ya zo bai ƙaryata annabi Isa ba, bai ƙaryata addininsa ba, ya ce akwai shi, bai ƙaryata littafin Yahudawa ba, bai ƙaryata Annabi Musa ba, ya wajabta mana Qur'ani ma ya ce la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Duk musulmin da ya buɗi baki ya ƙaryata at-Taura ko ya ƙaryata Linjila ko ya ƙaryata Musa ko ya ƙaryata Isa, ya zama kafiri. To amma ka duba rashin adalcin mutanen nan, su kira annabi su zaga, su kuma ƙaryata Qur'ani, su wulaƙanta Al-Qur'ani, su jefar da Qur'ani. Yanzu mun bayan da za a mutum musulmi ya ɗauki at-Taura ya wullar da ita, ya taka ta sa cikin bola, ba zai yi ba. To wannan shine adalcin musulunci. Mu je alarma.
وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون.
Haka.
Nan kuma Allah madaukin sarki ya ci gaba da ainihin wato tsarkake annabi da kuma nuna wa duniya cewa hanyar manzon Allah gaskiya ce, kuma lallai wahayi ne Allah yake masa. Yace wa ma kunta tatlu min qabli min kitabin. Wannan magana yake da manzon Allah, ba kasance ba ya kai Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba kasance kana karantawa kafin sa, kafin alqur'anin nan baka karanta wani littafi min kitabin ba. Idan baka gane ba, Allah yana cewa manzon Allah bai taba karanta wani littafi a duniya kafin Qur'ani ba. Ballantana ma wani ya ce ai a wannan littafin ya je ya kwafo ya zo yake gaya wa mutane ba. Amma kunta tatlu min qabli min kitabi, bai taba karanta wani littafi kafin alqur'ani ba. Wala takhutuhu bi yaminik, kuma baka rubuta shi da damarka ba. Takhutuhu taktubuhu, wala takhutuhu ay wala taktubuhu, baka rubuta ba, baka taba rubuta ba. Ai lam takun taqra wa lam takun taktub, baka karanta ba, ba kuma rubuta ba qabla alwahyi, kafin ai maka wahayin alqur'anin nan ba. Baka rubutu, baka karatu. Bai taba zuwa ya karanto ba, bai taba zuwa ya rubuta ba, a yi masa shifta ya rubuta ba kafin a yi masa wahayin alqur'anin nan. Idan lartabal mubtilun, da ko ya kasance yana karantowa kafin qur'ani ko yana rubuta wani abu kafin qur'ani, to da mushrikai sun yi shakka. Lartaba ay la shakka, al-mubtiluna ana nufin al-mushrikun. Da mushrikan Makka sun yi shakka akan zuwansa, akan alqur'aninsa, akan kaza ɗinsa, ko kuma da sun wato za su fito su ce wannan addinin nasa ƙarya yake yi, zuwa ya kwafo shi a wani wuri. To in sun faɗa, to a ina ya kwafo? A ina ya kwafo? In wani littafi ne, to na waye? Babu. Ina fata ana fahimta. Za su je ya innahu yaqra'uhu min kitabil awwalina wa yansakhu minha. Za su yi ta gaya masa, suna gaya mutane ai Muhammadu yana karantawa ne cikin littafin mutanen farko, a nan yake kwafi, kamar yadda Imam Qatada ya fassara. Wasu suka ce al-mubtiluna ana nufin al-yahud, lartaba al-mubtilun ay lartaba al-yahud, fassara ta biyu kenan. Wancan kuma lartaba al-mushrikun, idan la shakku fika wattahamuka kenan, da sun yi shakka akan ka, da sun tuhumce ka ya Muhammadu, su ce innal ladhi najidu na'tahu fit tawrati ummiyun la yaqra wa la yaktubu wa laysa hadha ala dhalika na't. Menene ma'anar idan lartaba al-mubtilun? Cewa za su yi ai kai Muhammadu, ai mu mun karanta a cikin littattafan mu at-Taura da Linjila, an gaya mana sifar annabin da zai zo. A cikin at-Taura an faɗa musu, Yahudu sun sani, su ma Nasara sun sani, sun karanta kafin zuwan Qur'ani, sun karanta kafin zuwan manzo Allah. Za a yi wani mutum, wani annabi da zai zo, bai taba karatu ba, bai taba rubutu ba, bai taba saurara daga wani littafi ba, bai taba kwafowa daga wani littafi ba, zai zo kuma zai ce shi annabi ne, Allah yana masa wahayi. To sai kuma suka samu ashe annabi yana kwafowa, ashe annabi ya rubuto ko ya saurara. Lartabal mubtiluna, to za ce a ai kai ba kai ne annabin da aka ce mana a littafinmu cewa za ka zo ba, saboda wancan sifansa bai taba karantawa ba, bai taba rubutawa ba, annabiyul ummiyu ne. Da haka tun da kake yin wannan to ba kai ba ne. To sai kuma suka samu kamar yadda littafin nasu yayi bayani cewa ummiyi ne, la yaqra wa la yaktub, baya karatu baya rubutawa, bai taba ganin wani littafi ba, bai taba karantawa ba. Annabi Muhammadu da zaka zo ka rubuta masa bismillahi rahmanir rahim a jikin takarda haka ka daga masa, wallahi bai sani ba, ummi ne. Duk takarda, duk yanzu wannan littafin, duk rubutun da kaga dai larabci ne da ayoyi da hadisai, da zai daga bai iya ba. Ka duba wata mu'jiza ba, tsabar hadda kawai Allah ya bashi. Me yasa Allah ya hana yayi rubutu ya karatu? Saboda a kore wannan kada kafirai sai a cikin littattafan mutanen farko ya je ya karanto ya kawo mana. Ina fatan kuna fahimta. To sai Allah ya sa hakan bata zama ba, suka duba su Abdullahi bin Salamin suka duba suka ce to ai an faɗa a cikin littafi shi sifar wannan annabi shi bai iya karatu ba, bari mu gani Muhammad ya iya, bai iya ba. Ko a Hudaybiya da aka zo sulhun Hudaybiya, Wannan kafiran Makka nan suka zo aka ce a goge Muhammadu Rasulullahi, su ba su yadda ba, suka ce da mun yadda kai manzo Allah ne ma zama yi jayayya da kai, a goge. Annabi ya ce a goge. Ali bin Abi Talib ya ce ya Rasulullah, shi da sauran sahaba, ya Rasulullah, mu sa hannun mu goge Rasulullah, ai bai kamata ba. Annabi ya ce na ce a goge. Su kuma suna ganin ya za a yi kafirai su ce a goge Muhammadu, a goge Muhammadu Rasulullah. Mahallin shahid, Imam Ibn Kasir ya kawo a cikin tafsirin sauran malamai, annabi ya zo zai goge, sai ya ce ina ne wurin, gaban littafin a gabansa, sai ya ce a nuna mun daidai daga ina zuwa ina ne. Ka duba ikon Allah ba. Sai aka ce mai daga nan ne zuwa nan, sai sa hannunsa sai ya goge. Me yasa? Don Allah ya nuna mana authenticity, aminci da gaskiya na annabtansa. Bai taɓa jin wani karatu ba a duniya in ba daga bakin Jibrilu ba, kuma bai taɓa ganin wani rubutu ba na wai littafi na Allah da zai zo ya mutane bayanin wahayi ba in ba Qur'ani ba, sai shi. To kawai suna gani sai suka yi shiru. Me yasa ba su imani ba? Girman kai da tsiya da kafirci da rashin rabo. Shine ma'anan idan lartaba al-mubtilun. Allah Tabaraka wa ta'ala ya girma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya mutunta addininsa, ya kimanta shi, ba abin da ba su yi ta faɗa ba na ɓata shi da zarginsa. Ya ga abubuwa kam suka ce ai tatsuniya yake kawowa. Wa qalu asatirul awwalina iktatabaha fa hiya tumla alaihi bukratan wa asila. Suka ce tatsuniyoyi ne na mutanen farko kawai, ana masa shiftar su safiya da maraice. Allah ya ce qul anzalahu alladhi ya'lamu sirra fi samawati wal ardi. Gaya musu wanda ya san sirri ne a sammai da ƙasa shi ya saukar da wannan alqur'ani. Bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilma. Qur'ani ne, ayoyi ne bayyanannu suna nan a cikin kiraza na waɗanda Allah ya bawa ilimi. Daga nan malamai suke cewa wanda duk Allah ya bashi Qur'ani ya haddace, ko da a ilimin zamani ba a ce mai ilimi ne shi ba, to Qur'ani ya ce shi mai ilimi. Bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilma. Bari dai ayoyi ne bayyanannu a cikin kiraza, a cikin kiraza jam'i na ƙirji na waɗanda Allah ya bawa ilimi. Ashe wanda ya haddace Qur'ani mai ilimi ne. Amma idan an zo census ana rubutu ana bincike, an je kan wani tsoho, baba ka taba firamare? Ya ce mai firamare? Makaranta da ake zuwa? Ya ce ban taba yi ba. Ka taba jiniya? Ya ce me jiniya? Ya ce ban taba yi ba. Ka taba sakandare? Shi ma da yake ba gidaje ne mai yin aikin, ya ce bai yi firamare ba, bai yi kaza. Za ka yi ta mai tambaya, wai shi wai dan cika ka'ida. To baba ka taba zuwa university? Ya ce mai university? Ya ce ban taba zuwa ba. To kai me ka taba yi? Ya ce na yi makaranta allo, na haddace ƙur'ani, na rubuta ƙur'ani ba za su irgu ba, kuma na haddatar da mahaddata ba za su irgu ba, ina da ƙur'ani nawa. Da aka zo rubutawa akan sunan su, kasa mai aka sa? Illiterate. Yahudanci kenan. Bai taba zuwa makaranta ba. Su a wajen su makaranta ta boko. Ka duba illar da bature ya mana. Ina so ku lura da wannan ya ku matasa. Su a wajen su ilimi, ilimin boko shine ilimi, wanda ba haka ba ne. Akwai ilimin muka ko da ba na boko ba. Yanzu kamar mutum ne ba gidaje a nan, sai ya ɗauka wanda yake da turanci shine mai ilimi. A'a, yanzu a China, za ka je ƙasar China, za ka je sayayya kai wata 2 wata 3, duk inda za ka je sayan mota ko sayan kaya ko jirgin sama, ba za ka musu turanci ba, ba su ma iya turancin ba. Ka san me ilimi a wajensu? Yarensu. Wallahi duk kuɗin mutum, duk turancinsa, wallahi idan ya je wani gurin sai ya ɗauki ɗan tafinta. Yarensu shine ilimin, da shi suke rubuce-rubucensu, da shi suke kaza suke kaza ɗinsu. Sun kimanta yarensu, sun mutunta yarensu, sun daraja shi. Mu kuma Aka kawo mana wani yaren da ba namu ba, aka ɗora mana shi, aka ce shi ne ilimi. Namu yaren ba ilimi ba ne. Aka kashe Hausa a firamare, aka kashe ta a sakandare, yara suka daina karatun Hausa. Yaro sai kaga ya iya karatun Turanci, yanzu ka bashi littafi zai iya karanta. Yaran duk sun iya karatun Turanci, amma ka bashi magana jari bai iya karanta ba, bai iya karanta yarensa ba. Sun yaƙe mu, suna can fa, mu kuma muna nan. Yaro ya iya rubuta letter writing da Turanci, amma bai iya rubuta da Hausa ba. Magana Bahaushe, dan je makaranta, dan tafi, dan bai iya Hausa ba. Da haka zai zo yana magana, ko shugaba ne shi, sai ka ga wai shi bai iya Hausa ba. In yana magana sai ce wai me kuke cewa ma da Hausa? Bahaushe ne fa. Me ma kuke cewa da Hausa? Banzan bazara. Kana jin burgewa kai, shirme shirme. Yanzu idan ka je Japan, yaran su shine. In ka je Saudiya, suna kula da yaran su, karatun likitanci. In ka je Sudan, in ka je Misira, in ka je duk ƙasashen nan, ba sa wasa da yarukansu. Yanzu in ka je China za ka yi karatu, ko medicine za ka karanta, sai ka yi foundation, ka yi karatun koyon Chinanci, saboda shi za a zo a ta koya maka. Mu fa sun kashe Hausar, sun ce ba ita ba ne. Ko me ne muka yi musu? Da haka in an yi wasa, nan da 'yan shekaru masu zuwa za a nemi Hausa a rasa ta a ƙasar Hausa. Amma an ɗauko maka Faransanci, Faransa tana yaƙar ka, kuma an ɗauko maka yarenta an ce dole sai ka iya. Kai yanzu ka ɗauki naka yaren na Hausa ka kai shi Amerika ko Ingila? Yanzu kwanan da nake gani an ce shugaban ƙasar Amerika ya kashe ko Voice of America ko me wannan, wata ma'aikaciyar sashen Hausa na Voice of America nake gani, in dai labarin ya inganta, cewa yana cikin ma'aikatan da duk aka kakkashe su. Ina ruwansa da wani Hausa da ake? Yace ba su da kuɗin da za su biya. Mu kuma muna nan mun kashe. Yanzu makarantu da yawa a sakandare, wallahi malam, Hausa ba ta da wani kima. Kai, akwai wanda ko malamin Hausa ma babu. Arabiya kam Allah ya jiganta, ta riga ta shiga kabari, sai abin da Allah ya yi. Wannan fa malam, a makarantunmu mu da muke da iko muka gina a garinmu, a Kano, a Bauchi, a Jigawa, a kaza a kaza. To ina maganan daman ka ɗauki yaren Hausa ka kai kudu? Ko hauka kake za ka yi musu? Malam, an ci mu da yaƙi, muna zaune muna kallo. Da fa hatta rubutun signboard a Kano, a Bauchi, a Jigawa, signboard fa da ajami ne, rubutun ajami ne, rubutun Larabci ne ajami. Hatta karatu da ake karanta a takardu da ajami ne. Na ji daɗi da na ga wata sanarwa, ina ta addu'a Allah sa ta inganta. Shugaban ƙasar Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani, Allah taimake shi, ya kafa doka cewa Hausa tana daga cikin yaren da gwamnatin Nijar ta aminta da ita, ta yarda da ita. Ya ka gani? Ya ce Faransanci ya tafi, Hausa ya zo. Ko ba komai ya nuna shi mai kishin ƙasarsa ne. Musa ya ce mana ku yi kishin ƙasa, kuna cewa mu yi kishin ƙasa, kun kashe mana yarenmu. Kun kashe mana yarenmu. Yanzu wallahi yaro mai karatun Hausa a jami'a haka ake ganin sa haka haka. Allah ku lura, ko zuwa ya mutum yin takarda, mai ka karanta Hausa cikin tabbata Allah kamar mu. Da kanmu mun yaƙi kanmu. Amma in Turanci yayi fa, ah, masha English, ah, alhamdulillah, kai very good English, very interesting wallahi. Yaran wasu ne fa. Ina laifi a hada biyu, ai wannan ai wancan. Ina faɗa ne saboda matasa masu tasowa, ku zama masu kishi. Yaƙin da ake mana ɗin yana da yawa, sai mun farka daga baccin da muke yi ba, sai mun farka. Da haka za mu zo mu waye gari dukkan tarihi mun manta da shi. Duk wani abu namu na iyaye da kakanni da muka saba mun manta da shi. Sun ɗebo mana al'adunsu, ɗabi'unsu, sun ɗora mana, sun hana mu saka suturunmu. Bari da nuna muku, idan da za ku duba hotunan su Sardauna, Tafawa Ɓalewa, A Ingila, a Amerika, a waye, a shekarun da suke mulkin su, duk in ka gansu da dogayen riguna, za ka gansu da babban riga da rawani, ko ba haka bane? Yanzu akwai wani sanatan da ya sai sa rawani zai je Amerika, ko wani ɗan majalisa, ko wani gwamna? Suna tsoro. Wala kuma wani ma zai iya ce ya za ka kware da gaske. A to ya kamata a yaba, ko ba ka bane? Ko ba komai ya kankaro mai. Wani taro ake can, na hango wani mai babbar riga, na ce dogo dan daura sai kai da kayansa za gan shi, kaga ya yi ƙoƙari, za a yi mitin din, a komai da komai ɗinsa. Amma wani fa a ina, wani fa kansila aka bashi daga nan, wani daga airport ya jefar da dogon rigar tasa, ya saka kot ya fita. Ku zama masu kishin ƙasar taku da gaske, a sutura kishin ƙasa, a addini kishin ƙasa, a yare kishin ƙasa. Wannan shine kishin ƙasa na gaskiya da gaskiya. Ba wai a zo a kori al'adunku da ɗabi'unku, a kafa muku wasu al'adu, a zo a yaƙe ku ba. Kuma abin da ya fi komai ma ciwo, hatta mu wannan abin da muka taso ma mu a nan ɓangaren mu nan arewa ma, duk a tashe mu a kai mu watsa da shi kawai, a sa muna kwafan wasu. Yanzu ku lura da wani abu, ko fim yan kudu za su yi, yan kudu za su yi fim, duk fim ɗin da za su yi, da wahala ka ga in sun saka mai doguwar riga ko rawani, to za su ci mutuncinsa ne. Kula, in hoton yaro za a nuno mai kaya irin nasu ne daga jeren wando, in hoton wani guri ne sai ga an nuna hoton wani guri da church da cross. Ba za su nuna hoton masallaci ba, ba za su nuna hoton islamiyya ba, za su nuna ko masu kaya za a ɗauko, sai a ɗauko masu sutura irin nasu. Ba za su ɗauko hoton mace mai hijabi da atamfa da waye, ba za su yi ba. Amma mu fa kyamar suturar tamu ma muke. Duba sutura irin ta malam Bahaushe, ka saka dogon wando, ka ɗauko doguwar riga har ƙasa ka saka, ka ɗauko babbar riga ka daɗa sawa, sutura kan sutura, ka saka hula, ka daɗa ɗauko rawani ka yafa, cika. Amma ana ganin kashe yadi ne, ɓata lokaci ne, bari a canja. Ina magana ne akan 'yan kishin ƙasa. Kun makara fa, akwai abin da kuka zubar, ya kamata ku farka. Yau karatun namu haka yake tafiya da haɗin bara. Allah ya ba mu nasara da dacewa. Yawwa, akwai damuwa ne, ya kamata mu farka daga baccin da muke yi, musamman matasa. Ku nake nufi, duk wanda zai tafi America, zaka je Ingila, zaka je, ba a ce kar ka saka kayan su ba, za ka sa zabga babban rigar ka, ka watsa ta mai aiki, ka shiga ka zagaya. Turawa suna kallon cewa ya come, come on, come, come and take picture. Eh, ka ce kamu. Wata rana a Madina, wani abokinmu a Madina, zan rufe muku da shi, mun shigo aji haka, na saka babbar riga, da yake duk kowa dogon riga ake sa da yan jallabiya. Na sako babbar riga ta da abin nan da hulata, na shigo aji. Ranar kawai ni ma ina ji cewa ni ma dan Afirka ne. Eh, ake ta kallo na abokanan mu ɗan Amerika, ɗan Ingila, ish hada. Wani ɗan Balarabe ɗan Madina ya zo, Abdallah, ish hada? Nace libsuna, nace suturan mu ne. Nace min, yace min fahim, daga ina? Nace Najeriya mana. Shi ya kalla, ya daga abokina ya haka, ya duba, ya ce ba akwai wata a ciki ba? Ya ce eh, akwai wata. Ya ce to wannan babbar rigar da ka sa, Allah ya ce wala tubaddir tabdira. Ya ce ai almubazzaranci ne wannan. Ya za ka yi wata riga ka daɗa yin wata babbar riga ka daɗa ɗorawa a kai? Ya ce wannan kashe kuɗi ne da almubazzaranci, ɓata yadi. Ya ce to wannan ta cikin da ka sa ka lulluɓe ta, to me amfanin ta? Ya ce mu kaga jallabiyar mu ita ɗaya ce kaza. Na ce a'a, ba almubazzaranci ba ne, gayu ne wannan, kuma shari'a bata hana na more kuɗi na ba. Allah ya taimake ni, Allah ya taimake ni, sai na ce a yanzu limamin da zamu je sallar juma'a gobe ko jibi a haramin Makka ko Madina, ai dan garin ku ne ko? Ce eh. Na ga yana sa wata alkyabba da abaya bayan farar rigar, ba yana dora wata ba? Na ce ita wannan da ya dora ba akan wace ya dora ba? Sai ya ce la haza kwais tayyib, haza libas tamam, haza tamam. Nace wa haza babbar riga tamam tamam. Wallahi malam yayyaye. Nace wallahi, nace wannan ita ma ba ta da bambanci da wannan alkyabban da limamin haramin Makka da na Madina yake sawa. Bai bambanci. Allah ne yace saka ko annabi ne yace sa, al'adar su ne, ko ba ka bane ba? To ku riƙe wannan, sai wani sati za mu haɗu insha Allah. Akwai.
Wanda na faɗa daidai, Allah shi ba mu lada, wanda na yi kuskure ko tuntuma shi, Allah mana afuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.